Yaran musulmi a makarantar sakandaren Odorgonno sun koka game da canza musu wurin sallah da shugaban makarantar Mr. Patrick Mensah yake niyyar yi a bisa dalilan da hankali baya ɗauka, a cewar ɗaliban.
Batun relocation of mosque to another place na ba mu son, don in case aka je da shi wujin nan ana masassin wujin kuma ana prevent mu from yin sallah, don tun ma ba su so musulmai su yi sallah cikin school. Yasa mu muna son a bar shi inda yake nan. She sun so su buɗe washroom da ke kusa da mosque ne, yasa su sake mu, amma wurin nan no ya fi muna. Dan ce ma al'umma kamar su tanye mu eso kai a relocate mosque mu. In ba aka relocate mosque nan, ba su yarda musulmai su yi sallah cikin school.
Yan ku gaskiya dai, ba mu feel happy da za move, ba mu feel happy da za move nan ga mu ba. Saboda sake of aka move nan ga, ba mu samu jama'a da yawa nan ga ma ba zuwa na sallah, so ba rufe wanga masallacin nan ba, ba rufe ba, kuma muna wahala. Adare muna sai cikin rana, kuma muna sai cikin sa. Muna so da mu maintain nan ga kuma zo a tanye mu da maybe canopy za a sa sha sa muna canopy su ko wani abu.
Yan kuɗi, batun masallacin nan, she muna ba da hankuri a zuwa support mu, saboda masallacin aka relocate nan, ba mu samu size na muke son, kuma wajen nan ba facilities da su wangan nan. Kuma nan gan da muke ganin dai suka ba mu tent da shi kenan, ba wani wai ba ta kuɗi, kuɗi nan da ba ta aka zo aka sa nan ga mun kare kenan, ba mu wani long spending. Dan waye mu su ma suna cikin, amma inda da su kai mu nan ba wani difference between inda da relocate mu nan, they are all the same distance. Kuma canteen na aka kawo na ina prevent mu from ina prevent canteen na kuma na support teachers na bin dining hall, ina between dining hall, ina inda teachers da su gani. Isa there is no need a relocate mu, the same time teachers sun su gamu.
Wannan dai ba shine karo na farko da ake canza musu wurin sallah ba, wani abin da wasu ɗaliban suka nuna cewa wani dabaru ne kawai na hanawa ɗalibai musulmi yin sallah a makarantar. Kafar yada labarai na Almubin ya samu zantawa da ɗaya daga cikin saffin ɗaliban makarantar sakandaren Odorgonno kuma shugaban ƙungiyar saffin ɗalibai mai suna Muhammad Munkaila game da wannan matsala, inda ya nuna cewa wannan ba shine karo na farko da ɗaliban musulmin makarantar ke fuskantar matsalar wurin sallah ba.
A taƙaice dai, da mu muka zo form 1, mun zo mun taya musulmai ana sallah ƙarƙashin staircase science lab ne. Mun have a whole lot of challenges da wani lokaci muna kan muna sallah da yake anya ne, ticoci na kan wani lokaci ma zo ana bin kan sajada. Wani lokaci ma mun have incident da teacher ya ma mutum kwangwari lokacin da yake sallah. Wannan duka ya gudana. To dai a taƙaice, from wurin su da kan suka move mu daga wurin, suka ce wanda muke sallah nan bai yi ba. Aka move mu, aka koma da mu ta wurin wall na ta wurin dajin nan. To wurin kuma ana nan aka kuma move mu daga wurin, aka kai mu in between abin ga akwai wani science abin ga Chinese block da kuma Ebo practical apartment. Wurin aka move mu. Wurin kuma da aka ba mu wurin nan, har muka itacuna na wurin, muka uproot itace da muka yi wahala muka uproot dai, muka fara dai wani foundation. Muna cikin wannan haka zaka ce wa wurin kuma ya kusa da wall.
A wani zaman tattaunawa da saffin ɗaliban makarantar suka samu da shugaban makarantar Mr. Patrick Mensah akan wannan matsala na wurin sallah, dalilan da shugaban makarantar ya bayar game da canza wurin sallah da aka ba su a hukumance hankali baya ɗauka, a cewar shugaban ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren Odorgonno Muhammad Munkaila.
Da muka shiga da meeting da shi headmaster nan yau, muka zo muka meeting shi. Da muka zo ka meeting shi, gaskiya dalilan ne ba mu reasons guda uku. Na farko ya ce kamar inda aka ba mu ga inda aka ba mu muka gina masallacin nan ba shi na cikin layout school nan, an wanga wurin allocate wurin for wani project. Reason shi na farko kenan. Sannan cikin magana shi kuma ce wai wurin nan an extend canteen ne ya zo wurin. Cikin magana shi na kuma ya ce kusa da muke nan, just about, ya sunan shi, 20 to 30, kamar 50 meters opposite Wangan inda muka gina masallacin akwai lavatories guda biyu, amma cikin dalilan shi kuma ya ce wai kuma da kuma gina abin ga lavatory kuma a wurin. To cikin dai magana shi dai ya bar mun san kaman dai nan gan nan da masallacin yake nan dai ne bai son, amma ba wani dai dalili. To kuma she ya suggest muna wani wuri, inda ya suggest muna nan lokacin nan ba mu zo mun gan dai wurin ba. Bayan meeting na muka zo muka gan, gaskiya da muka zo muka gan wurin nan, mun gan kamar wurin dai ba zai yi ba, saboda akwai tacuna wurin, sannan wurin anya ne da mutane ke bi, masassen wuri ne da wayansu ticocin ma suna park lori kansu wurin. Isa wanga muna kira ga ko da ke magana mun taking shi on to manyanmu da suka zo suka saya aka bamu wanga project, aka bamu filin da muka gina. Mun zana musu, mun je mun involve su cikin magana, amma muna kuma kira ga stakeholders, ga wayanda suke da voice a cikin, ya sunan shi, suke da voice a cikin garinmu, a cikin society mu, su zo su fight muna mu samu yancin mu. Da masallaci mun sa kuɗi cikin, kuma mun tambaye shi cikin tattaunawar mu, kamar yanzu da muka sa kuɗin mu cikin wanga project da ake tada mu wurin kuma wai with immediate effect nan, yanzu inda za a ba mu sabon nan, school day finance, wai a'a, ba school day finance ba.
To sai dai duk ƙoƙarin da kafar yada labarai na Almubin ya yi na jin ta bakin shugaban makarantar Mr. Patrick Mansa ya ci tura.